اللهم صل على محمد وآل محمد، وعجل فرجهم وأهلك عدوهم من الجن والإنس من الأولين والآخرين. اللهم احفظ قائدنا وزعيمنا ومرشدنا ومولانا سيد إبراهيم الزكزاكي. اللهم احفظه وأيده بالنصر. اللهم انصره على جميع الكفار والفساد والعقاد وأهل النفاق والجواسيس وجميع الأعداء يا رب العالمين. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة برحمتك وفضلك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من جندك فإن جندك هم الغالبون، واجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، واجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا جميعا له فداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna masu farawa da gabatar da godiya mara iyaka zuwa ga Allah Ta'ala, wanda ya nuna mana wannan lokaci na zagayowar ranar da aka fara yi wa manzon rahama Muhammadu Rasulullah wahayi. Wannan babbar ni'ima ce ga ɗan adam baki ɗaya, kamar da Allah Ta'ala ke cewa: "Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ko kuma wani wuri: "Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira", wanda ke nuna cewa manzon Allah Ta'ala ya aiko shi ne zuwa ga duniya baki ɗaya. In ka ga mutum bai amfana da shiryatarwa na manzon rahama ba, to shi yake. Amma duk wanda ya so, ya yarda, ya ga dama, to ya shiryatu da shiryatarwa na manzo, an gama. Ya shiga cikin rahamar Allah Ta'ala, an gama. Kamar yadda manzon wata nake gaya masahabai cewa duk cikan ku za ku shiga aljanna sai dai wanda yake. Wannan magana ta sa sahabai suka yi tambaya cewa ne zai ki shiga aljanna? Sai yake ce musu, wanda ya yi mini da'a, ma'ana ya bi ni, ya yi aiki da abin da na zo da shi, wannan shi ne zai shiga aljanna, ko ma ya shiga aljanna. To a yadda hadisin ya zo cewa aka yi ma dakhala aljanna. Wanda kuma ya ki shi kenan, wannan shi ne ya ki shiga aljanna. To hakika wannan rana, rana ce mai muhimmancin gaske a gare mu, musamman ta janibin abin da ya shafi ƙara kwakwafa tunaninmu da fahimtarmu game da sira na shi manzon rahama, wanda kuma yana daga cikin abin da ya kamata mu riƙa ba shi muhimmanci a daidai wannan lokaci, wato a irin munasabobi irin wannan. Ba don komai ba face saboda yanda shi sira ko ita sira na manzon rahama ta zo a karkace ko a gurgunce ma mafi yawan wannan al'umma. Wani abin da za ka ga kwata-kwata bai kamata a jingina shi zuwa ga manzo, sai ka ji an ce maka manzo ya aikata. Ko wani abin da ya kamata a ce maka manzo ya aikata shi, a ce maka manzo bai aikata shi ba, wani sa ne ma ya aikata. Wannan ya saba ga ƙoƙarin ɗora mutane a kan tafarki na sanin wane ne wannan manzo. Daga cikin wayannan A baya akwai misali abin da ya shafi sanin yaushe ne manzo din ya zamo annabi. A irin wannan gurbataccen tarihin da ake ambatawa game da manzo, to ana gaya wa mutane ne ko an karantar da mutane ne cewa manzo sai da ya shekara 40 ɗin nan cur, wanda akan wannan gaban ne Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibril zuwa gare shi. To a ran nan ne ya zamo annabi, a ran nan ne maganarsa ya zamo abin koyi, a ran nan ne aikinsa ya zamo abin koyi, a ran nan ne tabbatarwansa ya zamo abin koyi. Ba ma haka ba ma, hatta daga wannan ko daga a cikin wannan lokacin ko daga wannan lokacin har zuwa wafatinsa, to ba dukkan abin da kaji ya faɗa ko kaga ya aikata ko aka yi a gabansa ya ja baki ya yi shiru shi ne abin koyi ko shi ne ke da kariya daga Allah ta'ala ba. A'a, suka ce kariya ko isma da annabi yake da shi, to a yayin da aka aiko masa mala'ika Jibrilu ne kawai yake isar masa da wahayi. Yanzu wannan wahayin da aka yi masa, to babu dama, babu wata ƙofa da shaidan zai iya shigo masa. Saboda haka abin da aka zo masa da shi katangagge ne. Amma abin da ba wahayi aka yi masa ba, ko kuma a wani lokaci ba na karɓar wahayi ba, to shi ba masumi ba ne. Da ire-iren wayannan duk suna daga cikin wato kenan tawaya wanda aka yi ta ƙoƙarin jingina su zuwa ga manzo. Wasu lokuta kuma sai ka ce masu karantar da irin wannan tarihin anya da gaske suna karanta Qur'ani kuwa? Tunda misali za ka ga nasi ne na Qur'ani na cewa wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo ya zo muku da shi ba a yi wani togo ba, ba a ce a lokaci kaza da lokaci kaza ba, a ce wa ma atakum rasulu hina nuzulil wahayi ba, sai aka ce wa ma atakum rasul kawai shikenan. Duk abin da annabi ya zo muku da shi fakhuduhu, wa ma nahakum anhu fantahu, duk kuma abin da ya hane ku ku hannu. Ko kuma ma ɗaya ayan nan ta fi ma fitar da magana ɗin a fili cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. In dai ka ji manzo ya buɗi baki yayi magana, to wannan maganar wahayi ne daga Allah ta'ala, ko da kuma ba ayan Qur'ani ba ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk lokacin da ya buɗi baki yayi magana, to wannan maganar tamkar wahayi ne. Saboda mene? Saboda kariya da aka yi masa tun fil azal. Ta yaya wannan kariya samo asali? Tun lokacin da Allah ta'ala ya halicci manzon rahama a matsayin kwayan halitta na haske, annabin Allah ya halitta. Wannan kuwa an yi wannan aiki tun kafin a halicci Adam alaihi salam. Fakam da yawa an sha tambayar manzon rahama a ce masa mata kunta nabiya ya Rasulullah. Kaji yana ba da amsa mabambanta wanda suke nuni zuwa ga cewa ya riga yi Adam alaihi salam wurin halitta. A wasu amsoshi yakan ce na kasance annabi, kuntu nabiyya wa Adam bainal ma'i wa tin. Ni annabin Allah ne tun kafin a ɗauko ruwa da laka a haɗa su su zama Adam. Ma'ana kenan tun lokacin da Adam yake tsakanin ruwa da laka, ni Allah ta'ala ya halicce ni. Kaga halitta manzo rahama ta riga ya halitta Adam alaihi salam. Wani lokaci kuma ya ce tun na zamo annabi, kuntu nabiyya wa Adam bainar ruhi wal jasad. Ni annabin Allah ne tun lokacin da Adam alaihi salam yake tsakanin ruhi da gangan jiki. Ana maka magana tun kafin halicci Adam manzo yake annabin Allah. Har kuma aka zo aka halicci Adam sai aka saka wannan kwayan halitta na suka a tsatson shi Adam alaihi salam har ya zuwa kan Sayyida Abdullah da Sayyida Amina. Saboda haka lokacin da aka tsuguna aka bi manzon rahama, annabin Allah aka haifa. Yarantansa yaranta ne na katangagge, har zuwa shekarun aurensa shi mutum ne wanda yake katangagge, har zuwa kuma lokacin da Ya cika shekaru 40 din da haihuwa da Allah ta'ala ya yi ko ya gabatar da abin da yau muka taru don mu wato kenan taya juna murna a kai. Shi wannan akwai wata ibara da ya kamata a ci an fassara yawmul mab'ath, to zai fi kama da a ce ranar da aka shelanta ko aka buga sitam ko wani abu mai kama da haka. Amma kasantuwar manzo rahama annabin Allah, turan da Allah ta'ala halicci kwan halittarsa, annabin Allah ya abin nan ya halitta, kuma yarantansa duk a cikin kariya ya riƙe. Shi yasa ma ai duk tarihin da ake bayarwa, masu makaranta wancan tarihin, ba za ka taɓa jin wani ya ambata cewa wai ga wata rana a cikin wasanni na yaranta yanzu manzo ya aka ce wani abin da yake ba daidai ba, sai da ya zama annabin Allah sai ya tuna ya ce kai, kaga kuwa wani lokacin da mutum bai zama annabi ba na yi abu kaza. Ko an taɓa jin wannan? Manzo ba taɓa jin wannan bakin manzo ba. Wannan abin da ake gani yaranta, shi yasa ma aka ce shi bai yi yaranta irin na sauran yara ba, babu shi. Shi yasa ma sunansa ya zama Sadiqul Amin. Shi yasa ma su Qurayshawa suka riƙa kiransa amintacce, wanda yake kenan suke mai da amanoninsu zuwa gare shi, ga sunan, ga sunan, ga sunan. Saboda abin da ya faru ran 27 ga Rajab, manzo na da shekaru 40, shine ranar da Allah ta'ala ya gama wato kenan masa kintsi da kuma wato kenan tabbatar da wato kenan tabbatar masa da wannan matsayi nasa. Littattafan tarihi na cewa a daidai kan wannan gaba Allah ta'ala ya kalli dukan janibobi na manzo rahama, ya gan shi, ya kalle shi a matsayin ahali na ɗaukan wannan nauyi da kuma isar da shi, gangan jiki da ruhi da komi da komi, ɗabi'a ta komi da komi nasa. Allah ta'ala ya buga sama kan cewa ya tabbata ahalan ga wannan aiki. Saboda haka ya sa sama ta kece, aka ba manzon rahama dama na ganin malakutu samawat, dukkan abin da yake a ɓoye a hijabi. A ranar an yi kashe bisa manzo, ya zama na kenan gaba ɗaya ya iya ganin asrar wanda ke daga ƙasa har sama. Sa'annan kuma Allah ta'ala ya tabbatar da wannan rahama nasa a gare shi, wanda aka ce Allah ta'ala sai ya saukar da rahama daga ƙasan al'arshi ta gangaro har kan manzon rahama Muhammadu Rasulullah. Sa'annan ya aiko da Jibril ya zuwa gare shi, ya zo domin ya zama kenan ya gabatar masa ko ya fara gabatar masa da wahayi. An ce mala'ika Jibril ya zo ya riƙe dantsan hannunsa haka, bayan isar masa da gaisuwa na Allah ta'ala, sai ke ce masa ya yi karatu, kamar yadda ɗazu aka karanta tafsiriya a nan, ikra. Sai manzo ya ce ma za akra. Shi ma kaga nan akwai nukuda na gyara a nan. A tarihin kowa da kowa na cewa da malaka Jibril ya ce masa ikra, sai ya ce ma ana bi kari, ya ce wai shi bai iya karatu ba. Kuma sai aka gina karatu akan wannan cewa manzo bai iya rubutu da karatu ba, har ma suka ce nassi ne na Qur'ani da Allah ta'ala ke cewa annabiyul ummi. Duk kuskure ne nan. Annabiyul ummi na nufin annabin da bai je ya zauna a gaban wani ya ɗauki karatu ko rubutu ba. Saboda mene? Saboda shi Allah ta'ala ya karantar da shi karatu ta hanyar mala'iki. Ba ma manzo rahama ba, daidai da a'immatul masumina jami'a alaihi wasalam, wanda yake ba su je gaban kowa suka yi karatu ba, kun banda iyayensu da kakanninsu. To babu wanda yake kenan za ka zo masa da wani karatu ko wata lahaja, wani harshe ka yi masa, ka ga bai mayar maka da amsa ba. Muna jin wannan kullum a cikin tarihin Imam Rida, cewa Sarki Mamun ya so ya kure shi, ya nuna cewa shi fankan fayo ne, bai san komai ba, ya tattaro masa malamai na addinai daban-daban, ciki har da Yahudu da Nasara, ya ce su zo a zo a yi Muƙabala na ilimi da shi, ilimomi daban-daban. An ce cikin wanda ya yi suka yi mukabala da shi akwai wani malamin nasara wanda ya zo da Bible, yana ƙoƙarin wato kenan rinjayensa da hujjoji. Sai Imam Riza yake ce in ya karanta aya, sai Imam Riza ya ce masa ayan da ka karanta ba haka take ba, za ka je yadda take. Bible na hannun shi malami ba nasare, shi kuma Imam Riza yana karanta abin nan Linjila da abin nan da ka. To idan Imam Riza zai zama na kenan ya sami wannan abin nan mustawa na ilimi, ina ga kakansu manzo rahama, taskar ilimin da suka gada ko aka gada musu. Saboda haka manzo ya iya karatu, abin da ya ce shi ne ma za a kara. Na'am, alhamdulillah, malaka Jibril, na ji in yi karatu, na ji saƙon yi karatu, amma me zan karanta? Shi ita ce amsa sahihi. Misali ya ce masa ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi allama al-insana bil qalam, alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam, har zuwa ƙarshe. Ka yi karatu da sunan Ubangiji wannan da ya halitta, wannan da ya sanar ko ya koyar ta hanyar alkalami, ya sanar da mutum abin da bai sani ba. To daga nan ne ya yi wahayi ko haka ta laye wa manzo wahayin abin da ya ga dama ya yi masa wahayi. Malamai ba su iya tantance menene a wannan lokaci Allah ta'ala ya gama wahayinsa ba ma abin. Ila ya daga Qur'ani an kiyaye wayannan ayoyi ne, amma Allah ta'ala ya yi wato kenan ya sanar da manzo rahama ababai da yawan gaske. To an ce manzo a daidai wannan lokaci ya sami kunci a zuciyarsa, a kirjinsa. Ya gamu da abubuwa guda biyu. An ce akwai wato kenan nauyi da ya samu a jikinsa na wannan halara na abin na gamuwa da ko jin saƙon mahalicci. Sannan kuma sai kunci da ya samu a kirjinsa na yanzu, to wannan abin da aka ce masa ya je isar da mutane, ya gaya wa mutane, ya zai fuskanci Qurayshawa da shi, wani irin martani zai samu a wurinsu. Har ma yake cewa, yake gaya ma kansa, yake cewa ya san labud da mutanen da za su ce masa innaka la majnun. An tare da kan wannan gaba Allah ta'ala sai ya umarni ma dukkan halittu tsakanin bishiya da tsauni da madar kamar hoge haka da asjar duwatsu haka da duk wani abu wanda yake dai ba abin nan dabba mai hankali ba ko jima'a da in ka ga dama. Allah ta'ala ya musu nuɗuki. Manzo da ya bar kogon Hira yana gangarowa, duk abin da ya zo zuwa gare shi, tsauni ne ko itace ko wani abu, sai su ji ko sai ya ji shi da nuna, sai su ji an ce wa manzo rahama, assalamu alaika ya Muhammad bin Abdullah, assalamu alaika ya waliyallah, assalamu alaika ya Rasulallah. Sai su kawo kirari daban-daban su yi masa. Sannan a ƙarshe sai wannan abin ya ce, la yahzunka ma taqulu lakal arab innaka lamajnun. Cewa kada ka ji, kada ka sami kunci a zuciyarka game da abin da Laraba za su gaya maka cewa wai kai innaka lamajnun, kai mahaukaci, abin da kai majanuni. Sai wannan abin halitta ya ce masa, mai karimci da yake ba da karamci ya karrama ka fiye da kowane karimi, mai ba da falala ya fallala ka fiye da kowane abin fallalawa. To an ce wannan ya rage wa manzo rahama jin wannan kuncin haka abin a zuciyarsa. Saboda haka ya dawo gida da ɗan dama-dama, amma har haka sai da ya ce ma ita Sayyida Khadija ta lulluɓe shi saboda yana jin nauyi a jikinsa, har ma yana jin kamar ɗari-ɗari haka. To nan aikin isar da sako ya fara. Mafi yawan abubuwan da suke da alaka da wahayi za ka ga da kuma abin da manzo ya riska ko ya gamu da su daga.
Aiko shi da annabtaka, za ga mafi yawansu a Madina aka. Alal misali, daga cikin za ga akwai batun Isra'i da Miraji, ko ma kafin nan batun misali batun mu'jiza. Don ya zamana an ƙara yanke wa mutane, an ƙara yanke musu hamzari da kafa musu hujja. Allah ta'ala bai bar manzo haka ba, sai da ya gama shi da hujjoji, abin da mu'jizozi daban-daban. Mu'jizozi daban-daban wanda yake kowanne idan da mutum yana nufin Allah ta'ala zuciyarsa, to daga ganin wannan to yanzu zai musulunta, zai ce kawai ya shaida da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kamar wannan mutumin da ya fito farauta da damansa, ya kama damo har ma ya yanka, sai biyo ta inda manzo yake, sai sama ana rigima da wani a wurin, ana ce masa manzo annabi Allah da shi, kuma yana cewa bai yadda ba. Ya rasa abin da zai yi yar kura kai, sai ce yawwa, to yanzu ga ma mai damon nan, ga mafaraucin nan, idan da gaske ne kai annabin Allah ne, wannan damon nan da yake yanke yanzu ya zo ya shaida da kai da cewa kai manzon rahama ne, kai annabin Allah ne. Sai manzo ya ce ma damo, damo ni wane ne? Damo matacce yankakke. Sai ga damo ya haɗe, ya rayu, ya kuma yi magana. Shi damo akan kansa shaida da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To kaga wannan mutumi da yana da rabo, shi ya kamata ya riga damon ma shaida da tun ma ganin damo yanzu ya dawo mai rai. Tun kafin ya shaida da annabtakan manzon rahama, ya kamata a ce mai neman wannan, mai yin wannan gaidama ya kamata ya musulunta. Ko kuma wayannan da suka zo suka ce masa, to in kai annabin Allah ne, ga mu nan yanzu cikin dare, ga farin wata nan, to yanzu ka kira watan nan ya zo gaban ka, in ya zo gaban ka ya rabe gida biyu. Suratul Qamar. Wata ya rabe biyu, ɗaya ya bi gefen ka na dama, ɗaya ya bi gefen ka na hagu, in sun je bayan ka su haɗe su koma, ya wata ya koma sama. Wai ka ji tambaya na yar kure, wai wata ya sauko daga sama, idan ya zo daidai gaban annabi ya shaida, ya ba da shaida kan manzo, to sai ya rabe biyu. Wai duk wannan ma bai sabo, ya koma sama daga inda ya ba da shaida ma bai sabo, wai ya rabe biyu, rabi ya bi hagun mu annabi, rabi ya bi damansa, ya koma ya haɗa bayan annabi sai ya tafi. Manzon rahama ya sa wata ya zo shi, wata ya zo har gabansa ya rabe biyu, ya je ya haɗe a bayan manzo, sannan kuma ya koma sama. Suka ce ta yanzu sihirin mutumin da ya tabbata. Allah ta'ala ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwalun, ko cikin Isra'i. Yace ba wani abu yasa muka ki aiko wa mutane aya ba, sai dai na farko su ma haka suka ci aiko musu da aya, amma suka kafirce. Duk sanda kaji mutum na cewa to a nuna masa aya, to kar ka ɗauka zai imani da aya. In kai abu kaza to mu ga yanzu abu kaza, da zai gani kuma sai dai ƙara cillawa. An ci har suka fita suka ce wannan ba su yadda ba, sihiri ne. Amma ai yanzu mutane suna shigowa Makka, sun fito fatauci daga Sham, a je a tare su mana, tun da dai an san watan nan guda ne, in watan gaske ne ba na sihiri ba, a ce musu sun ga abin da wata yayi. Aka je aka tare mutane a wajen Makka, suka ce wallahi la ilaha illa mun ga wata yayi wo ƙasa, muka ga ya rabe, muka ga ya sake haɗewa yayi sama. To da Allah me yake wannan kafa hujja? To an ce ire-ire wannan mu'jizozi sai da aka bai wa manzo ɗaya har guda 4,000 da yan kai a fannoni daban-daban, guda 4,000 da yan kai a fannoni kuma daban-daban. Amma wanda ya istikdamin su, wanda ya yi abin da ya nuna su wa jama'a, ana cewa kamar 200 ne da yan kai haka. To ana ma buƙatar a ga a kawo maka hujja ma guda biyu, inda ka ga hujja guda ɗaya kamata ka imani da ita. To wannan na daga cikin abubuwan da suka biyo bayan wahayi. Har wai daga cikin abubuwan da suka biyo bayan wahayi, saboda a ƙara tabbatar wa mutane cewa manzon na annabin Allah ne, shine batun Isra'i da Mi'raji. Allah ta'ala ya ɗauki manzon rahama daga masallaci mai alfarma, wanda faɗin Allah ta'ala subhana alladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Wasu na cewa masjid al-haram ba lallai Ka'aba ba, ana nufin Makka ne baki ɗaya. Ta yiwu manzo yana zaune yana kwance a ɗakinsa ne, ta yiwu kuma yana cikin Ka'aba ne, amma dai a Makka ne. Saboda haka Allah ta'ala ya ɗauke shi ya biya da shi wato kenan masallacin Baitul Maqdis, wanda ya gamu da annabawa a nan ya ma jagorance Su sallah, sannan kuma ya aka yi sama da shi. Wannan ma shauran abin nan, malaman tarihi ko marubutan tarihi sun an yi takace na ce a kai, da kuma gwargwadon ma abin nan aƙida na tauhidi na mutane. Mutane da yawa na cewa ai da ruhinsa na kai ba da gangan jiki ba, wasu na cewa da ruhin nasa ma a cikin mafarki ne. Amma matafiya na iyalan gidan manzo shine manzo rahama da gangan jikinsa aka yi wannan tafiya da shi daga Makka zuwa Baitul Maqdis, daga kuma Baitul Maqdis zuwa Sidratul Muntaha, da gangan jikinsa aka, kuma ba a barci ba, a faɗake, ba a barci ba. Saboda haka dukan wa'innan abun nan ayoyi, ayatul kubra da aka nuna masa abin nan a faɗake gansu, ba wai abin nan an yi masa ko ilhami ko wahayinsu ko nuna masa a mafarki ba ne ba. Wannan Allah ta'ala ya haka saboda ya zama da kenan ya na farko a daɗa kafa hujja masu abin su Qurayshawa, domin ai da abin ya faru shi ma ya zama abin magana, abin zunde, cewa ta yau kuma mutumin ya zo da sabon labari, wai an ɗauki cikin dare ɗayan nan an ɗauke shi daga Maka an yi Baitul Maqdis da shi, daga Baitul Maqdis kuma an yi sama da shi, alhali bayi da fufuke. Sai kuma abin nan Qur'ani sai gashi ya tabbatar da abin da ya faru. To subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Akwai wani abin da ya fi ƙarfin Allah ta'ala ne? Babu shi. To wannan abin da juhudi da mutanen Makka suka yi shine ya wahalar da manzo rahama a Makka, kuma bai gushe ba yana fuskantar tsangwama irin wannan da wayan nan, wato kenan azabtarwa, har sai da ya shekara 13 cur a Makka. Sannan Allah ta'ala ta wata gefe ya hutasar da shi ta hanyar hijira. Amma kana iya cewa shi ma ba hutu ba ne, domin ko da aka je Madina to nan ma wani sabon nau'in kuma mukawama aka tada, saboda yanzu kuma ana aka fara yaƙe-yaƙe da sauransu. A dunkule, manzo Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi annabin Allah ne tun a halitta. Sannan da yake da shekara 40 ne Allah ta'ala ya shelanta tare da wato kenan tabbatar masa da wannan matsayi na wato kenan manzantaka ta hanyar wahayi, kuma daga nan jama'a suka ji wannan sako. Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa ko muke ji game da wannan manzo, kuma Allah ta'ala ya sa ya zama mai ceto a gare mu. A yi haƙuri, abin nan bai kamata mu wuce ƙarfe 10 ba haka nan, ba san nawa ne ba yanzu, amma dai na san 10 ta yi kusa, duk da mun yi amfani da sashen lokaci din muka yi bawul comment da na san muka bar nan ko ba za mu sami a gidajen mu ba, shi yasa na ce a gabatar da shi. Amma alhamdulillah, ko shan ruwan da aka yi, an yi bukin yawmul mu ba a insha Allah. Allah ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda za su yi musharaka a wannan lada. Allah ta'ala ya saka mu so kuma sashen hadda na duniya